Da zarar masoya biyu sun yi aure, soyayyansu na raguwa, amma tamu soyayyan kullum karuwa take yi.
Dan Allah ka gaya min. Ko dai kai aure ne ban sani ba.
Kin ga ba magana wata ƴa mace.
Ƙarya kake wallahi. Na fi kowa sanin ka. Na san cewa tabbas akwai maganar iya mace a wannan lamarin.
Dole je sa kaina mafita.
Mako ce da ka liƙe mata ka aure ta kafin hankalinka ya kwanta. Mu ji na dafa mana abin da ka fi so a duniya. I love you.
Gaskiya ce an
Kana so na Abubakar domin kullum faɗa min kake kana so.
A ga kenan ba na son ki, ba na son ki, Zainab nake so.
Sai wa nan kuma.
Akwai gwalagwalai, akwai naira, akwai dala.
Ai in dai ɓarawo ya cika ɓarawo, to da kansa yake zaƙulo inda kuɗi yake.
Ka kawo su gidan da musu su kashe ni kenan ko?
Ke ma da baki kasance mace mai wawanci da rashin ilimi ba, da ban kasance a cikin wannan halin ba.
Ya ɓarawo budurwa ta taɓa haɗa ka da shi?
Ƙwarai da gaske. San wata wadda kake ta magana kai ba. Wace yarinya?
Baka isa ka ce baka san Hauwa ba. Ko na irin matsiyata ne ko?
Daman ke kika samu kai losing ɗin abu biyu a lokaci ɗaya?
Karya mai bin mazajen mutane lungu-lungu sako-sako.
Lallai kin cika mara mutunci.
Kina tunanin cewa Abubakar son ki yake yi?
Kishi kike yi da ni idan kin ga ni yake so yanzu ba ke.
Ke munafuka annamimiya, sheɗaniya mai raba auren sunna.
Wannan na neman wannan, wancan na neman wancan. Na gaji.
Ana son dole ne, ana son yin dole ne.
Inda zaka je.
Har 12n dare yake kaiwa a gidana muna hira. Kina wari.
Gobaran cikin gida.
Dan Allah da Annabi, ina neman alfarma a gurinka. Duk abubuwan da na maka, dan Allah ka yafe min. Na tabbata abubuwan da na maka ne suke bibiya ta. Yanzu gashi ina shukar, ina girban abin da na shuka da kaina.
Ba komai Suleiman, kuma ya riga ya shige. Amma ya na ganka cikin wannan yanayi haka, gabaki ɗaya ka riga ka canza. Me yake faruwa ne?
Adam, wallahi labari ne mai tsawo. Kawai buge-bugen rayuwa nake kawai saboda in rufa maka asiri.
Bige-bige kuma? Ina kuɗaɗen Alhaji Zana da ka tafi da su?
Wallahi sun ƙwace abinsu, sun ƙwace. Yanzu haka ban da komai wallahi.
Gaskiya na tausaya maka. Amma duk da zaka bi shawara na Suleiman, da ka koma wurin kawunka Maina mana a can Kaduna, ka je zai iya taimaka maka aiko.
Adam kenan. Da Allah ka manta da wancan batun. Ni kan ya magana matarka ne Barta Salma.
Kaga Suleiman, bari in maimaita maka irin amsan da ka bani yanzu. Ni ma ka bar wannan maganan kawai.
To shikenan, na barta.
Hello? Anta Hanifa, wallahi na yi fushi. Tun da aka yi aure na baki kira ni ba, balle ma ki zo ki ga gida ni ki ga yanda nake.
Ki haƙuri Nadiya. Wallahi ni ma ba haka na so ba. Aiki ne min yawa ne sosai. Na rasa ya zan yi. Amma ya kike? Da fatan dai komai yana tafiya daidai ko babu wata matsala?
A'a, babu komai anti. Duk da ma ba san shi nake ba, amma haka nake haƙuri. Nake haƙurin zama da shi don biyayya ma iyaye.
Allah sarki.
Dan kira ki, dan kira ki, ina zuwa dan kira ki.
Ki da wai waya.
Hello? Hello? Hello Nadia?
Har kike sanar da ita cewa haƙurin zama da mai gida kike yi.
Kai kuma malam wane ne kai? Kana garjejen ƙato da ka shigo min gida babu sallama, baka san nan gidan gidan matan aure bane?
Kinga ba wannan ba ma. Ya mai gidan yana nan ne?
Sandan kiwon da ka bani nashi ya bata.
Lalle kin yi sakaci da har kika bari sandan kiwon da aka baki domin kiwon mai gida ta ɓata. Sai dai naki sandar da aka bayar a kiwonki tana nan an tanada ta yadda ya dace, kuma ina tabbatar miki wannan sandan ba za ta taɓa ɓata ba.
Wane ne aka bashi sandan kiwon, sannan ina sandan take?
Ni ne aka bani sandan kiwon, sannan kuma ni ne sandar. Na barki lafiya. Yauwa, kar ki manta. Idan mai gida ya zo, ki sanar da shi cewa babban yaronsa Demba ne ya zo neman sa.
Adam, na tambaye ka magana aikinka, ka yi shiru. Kana yin aiki ne ko kuma ba ka yi?
Hello sir.
Mun sa a biya ka duka kuɗaɗenka da kake bi, ka gansu?
Eh, na gansu, na gode. Sai dai har yanzu baka sake magana kan gidan da zan zauna ba.
Eh, kar ka damu, muna sane. Ka ci gaba da struggle yadda kake yi har sai lokacin da muka baka umarnin ka nemi gida.
To shikenan labo, ina jira.
Yauwa, ka kashe kunnenka da kyau ka saurare ni, akwai wani bayanin sirri da muka samu.
Dakata labai. Ai ko inda kasan take son kinkishewa. Da akwai wani a wurin.
To kazan ba za ta iya koran mutum ta hanyar cakwaɗi ba?
Ba zai yiwu ba yallaɓai, saboda ta saba da shi.
To shikenan, za mu yi magana da anjima.
To yallaɓai, ba damuwa.
Adam kenan, idan na fahimce ka abin da kake ba kai kaɗai ba ne. Good job, Adam.
Adam, na ji kana ta maganar kaji, kaji, ka fara kiwon kaji ne?
Eh, ka san rayuwar da ya fa yanzu sai da raba kafa. Ko kana aikin gwamnati ma dole ne sai kana da wata sana'a kafin ka gane me ke faruwa.
Eh to wannan, eh to haka ne gaskiya, wannan ma tunani mai kyau ne. Adam, tsohon budurka ne fa ta garin Jos, Fauziya.
To ka ɗauka mana ka ji ko me za ta faɗa ma ko?
Hello. Hello?
Hello masoyi. Kana ina ne?
Ke? Wani sa na ce ki daina damuna. Yanzu kin san da wa nake tare kuwa?
Gaskiya ina son mu haɗu fa, domin kuwa ina son ganin ka.
Suleiman kenan. Na san yanzu talauci ne yake sa kake gwada kamar baka so. Amma sai na yi amfani da kai wajen cimma burina.
Nadiya, na karɓi laifina tunda ban sanar da ke matsayin Demba a wajena ba. Sannan Nadiya, kin fara karya min dokokin da na gindiya miki. Na ce ki zama kurma, ki zama makauniya a gidan nan.
Duk abin da kika gani a cikin gidan nan daga wuri na yake.
Amma ko ma menene, ai bai kamata ya shigo har cikin gida ba tunda ba mijina bane.
Ko da cikin uwarɗakin ki zai shiga, na ba shi dama saboda yarjejeniya ne.
Wa iyazu billahi, Suwiti, ka san me kake faɗa kuwa?
Ke ki aje surutun na a gefe. Ina gaya miki dokoki ne, matuƙar ba za ki riƙa bin dokokina ba, za ki ɗanɗana za ki a gidan nan. Aikin banza, aikin wofi.
Ba za ka tsaya ka ci abincin ba? Ga abincin.
Gaskiya Fa'iza bai kyauta min ba. Na sha gwagwarmaya kafin in shawo kan Adam. Amma yanzu duk kin bi kin ɓata min lamura nan. Kin bi kin ɓata harkokin. Amma na san yadda zan yi. Bari in kira ta a waya in ji a yanda take, in je in same ta. Fa'iza, wuya kin haka ne? Bayan na gaya miki cewa buƙatar da kike nema a gurina ba za ki samu ba. Kar ki manta, ba ni nake son ki ba, Adam ne yake son ki.
Ƙarya kake yi, Suleiman. Na san cewa kana so na tun a baya. Ya kake ƙoƙarin hana zuciyarka abin da take muradi?
Kinga, ni fa yanzu ba na buƙatar abin da zai saki cutar rayuwata. Ya kamata ki gane haka.
Shikenan. Tunda baka son na haɗa ka da wanda dare ɗaya zai mai da kai miloniya.
Kinga, Faiza, wallahi ina so ki haɗa da shi kawai.
To kuma alƙawarin cewa za ka aure ni.
Kamar yaya? Bayan kin riga kin wargaza komai, domin lokacin da kika kira ni Adam yana gurin, kuma ya ji abin da kika faɗa.
Ban so a ce Adams ya san ina garin nan ba. Ko da yake hakan ma na ji daɗi. Zan yi aiki biyu kenan a gari ɗaya.
Kamar ya kin ji daɗi? Kira na fa kika yi masoyi, kuma a gabansa yana ji.
Eh, daidai ne hakan. Lissafin ma zai tafi min daidai.
Dakata. Kana motsa zan fasa maka kai.
Ziyana. Anya kina ganin Alhaji ne zai ɗauki naki a gidan nan?
Haba Sulaiman, na sha faɗa maka cewa a nan garin sunana ba Fauziya ba, sunana Barista Rabi, ko ka manta ne?
To ai shikenan. Ni dai burina kawai ya ɗauki ni aiki a gidan nan. Kina ganin zai ɗauki ni? Kin sani kuɗin ne kawai damuwa na fa.
Ai kar ka damu angona. Daga yau ɗin nan ka yi sallama kai da talauci. Na tabbata mai gidan nan zai maka abin da kake so ko dan saboda ni. Musamman ma idan ya ji kai zan aura.
Okay, na gode. In dai kika haka gaskiya kin gama mun komai. I will appreciate that. Na gode.
Ai kar ka damu.
Na riga na masa magana ai tun kafin mu zo. Shi yasa ranar da na kira sa a waya, na so ku haɗu fuska da fuska tun kafin mu zo. Amma babu damuwa.
Suleiman ɗan abokina ne. Kuma Suleiman ya zauna a ƙarƙashina ya yi aiki. Da yake ɗan kunama ne ya ci amana ta yi gudu.
Eh, haka ne. Na ci amana shi. Na bi masu zuciya saboda na kusa ni kuɗi.
Koma dai menene Alhaji? Ina nema wa Suleiman yafiya don Allah ka yafe masa. Domin kuwa ina da wani buri mai ƙarfi a kansa don Allah.
Kirba mun baki munafuka. Aiki aka kawo ki ko soyayya?
Sweetie, me yake faruwa?
Ke, me ya fito da ke? Koma cikin ɗaki.
Alhaji, na zo ne na taimake ka ta ɓangaren aikina. Kuma bari na da zaka na auri Suleiman shine zai bani ƙarfin yin aiki da kai.
Ni ba taimako na zaki ba, aikin kuɗin ki zaki. Da haka biyan ki zan yi kamar yadda kowa yake biyan lauyansa. Kar ki sake cewa zaki taimaka mu. Dan yanzu daidai yake da karen farautan da nake bashi abinci. Duk lokacin da amfanin ki ya zo zan yi amfani da kuɗi na don ki je ki kare ni.
Amma
A'a, dakata. Ba na son jin maganar ki. Na ki ban umarni ne kawai. Dama a baya na gaya masa kan mu sake haɗuwa da shi a karo na biyu. Demba, Ka ɗauke shi ka je ka ajiye shi sai na neme shi.
Mai gida.
Barista, idan kina so ki zama masu kuɗi a cikin lauyoyin da suke garin nan, ki ci gaba da mun biyayya, ni kuma zan baki 'yan silalla.
Yallaɓoi, na tabbata yaran Alhaji Zanna su suke bibiyan rayuwar ASP Hanifa.
Na sani Adam, shi yasa muka sa ka bibiye ta domin mun san rayuwarta yana cikin haɗari. Kada ka taɓa bari amma ta kama ka.
Ba damuwa, zan kiyaye. Kamar yadda ka ce.
Duk garin nan mai gida, babu wanda yake da zarran farmakar mu a lokacin da muka ritsa ASP Hanifa idan ba Adam ba.
Ko yaran Madugu ba su da wannan zarra. Sannan abin da nake so ka fahimta, lokaci yayi da dole za mu kau da Adam a doron ƙasa. Dan ba haka ba Adam ba zai taɓa bari mu ci mu burinmu ba. Idan mun kau da shi daga baya kuma sai mu farmaki ASP Hanifa.
Sai dai maganan gaskiya mai gida, ni fa har yanzu ba wai na yadda da barista Rabi ba ne. Don ina ga kaman akwai abin da take kullawa a kanmu.
Ka manta da al'amuran barista Rabi, ai hannunmu take. Duk tsiya ko sharrin da muke shiryawa tare da ita muke, kuma duk CCTV gidana yana rekodin ɗin abin da muke. Don haka babu wani abu da ta isa ta mana, a hannunmu take, karbu da ita kawai. Maganin biri.
Karan maguzawa yallaɓai.
Waye karan?
Ranka ya daɗe, ai ni ne karan.
Amma ranki ya daɗe, wa kike tunanin yake bibiyanki don ganin ya salwantar da rayuwarki?
Inspector Bala, ta yaya zan sani? Tun da mun kasance muna yaƙi da ɓata gari. Dole ne rayuwa mai kasance cikin hatsari.
Haka ne, amma dai ba za mu zuba ido muna ganin wannan abun yana faruwa ba. Domin yau in an kashe ki, gobe ni za a hara. Kin ga dole mu ɗau mataki tun wuri.
Harin da aka kawo min ba shi ne ya dame ni ba. Amma shi wannan tsohon jami'in, menene dalilin yin operation akan ɓata gari? Wanda haƙƙin ya rataya ne akan hukuma. Kuma shi yanzu shi ba hukuma ba ne ba. Kai, akwai abin da ya taka. Dole ne akwai wanda ya tsaya masa.
Ranki shi daɗe. Idan na canka, kina magana ne akan Oga Adam.
Eh, shi wannan tsohon ɗan sandan dai.
Ranki shi daɗe. Wannan mutumin ba ni lamarinsa kaina tsoro yake ba. Domin jami'i ne wanda ya samu horo daga Pakistan. Saboda a baya ya shiga kes makamancin haka. Sai daga baya aka gane me yake nufi. Don haka ranki shi daɗe, ina ga mu cire idonmu a kansa, mu fuskanci ɓata garin da suke addaban mu a wannan gari.
Inspector Bala kenan. Idan a baya ya ci a banza, wannan karin ASP Anifa ce a division ɗin. Sai na ga ƙarshen abin da yake nufi. Don haka, artabu da ni da shi yanzu aka fara.
Me gadi! Me gadi!
Na Hajiya.
Ni kam akwai tambayan da nake so don yi maka, ɗan agundi mai gadi.
To Hajiya, Allah ya sa na san tambayar.
Ni kam akwai wani mutum mai suna Suleiman da na ji mai gidan nan ya sa a je a ɓoye shi, menene tsakaninsu da shi?
Suleiman ai yaron Alhaji ne, domin tun a wancan tsohon gidansa na farko suke zaune da wani yaro mai suna Adam a ƙarƙashin Alhaji.
Eh, na ji kuwa kamar suna yawan kiran suna Adam ɗin nan. Na fahimci shi ma abokin gaban Alhaji Zanna ne ko?
Eh, haka ne. Tabbas, saboda Adam ya yi zaman haƙuri a wannan gidan. Har suka fara soyayya da 'yar Alhaji mai suna ASP Maryam, wanda yanzu ma ba ta ma ƙasan nan.
Allah sarki, na tausaya masa gaskiya, amma yanzu Adam ɗin yana wani gari kenan? Yanzu ina Adam ɗin yake?
Gaskiya tun da Adam ya bar gidan nan, ban sake gani mai kama da shi a gidan nan ba. Sai dai da ke ina da hotonsa nake gani kullum a wayata.
Dan Allah gwada mun hotonsa in gani.
Hajiya.
Ke, Nadia!
Da zarar masoya biyu sun yi aure, soyayyansu na raguwa, amma tamu soyayyan kullum karuwa take yi.
Don Allah ka gaya min, ko dai kai aure ne ban sani ba.
Kin ga ba magana wata 'yar mace.
Ƙarya kake wallahi. Na fi kowa sanin ka, na san cewa tabbas akwai maganar ɗiya mace a wannan lamarin.
Dole je sa kaina mafita.
Mahaukaci da ka liƙe mata ka aure ta kafin hankalinka ya kwanta? Mutum dafa mana abin da ka fi so a duniya. Love you.
Gaskiya ce a kawai.
Kana so na Abubakar domin kullum faɗa min kake kana so.
A da kenan ba na son ki, ba na son ki, sai na nake so.
Sai wa nan kuma.
Akwai gwalagwalai, akwai naira, akwai dala.
Ai in dai ɓarawo ya cika ɓarawo, to da kansa yake zaƙulo inda kuɗi.
Ka kawo su gidan da musu su kashe ni kenan ko?
Ke ma da baki kasance mace mai wawanci da rashin ilimi ba, da ban kasance a cikin wannan halin ba.
Ya ɓarawo budurwa ta taɓa haɗa ka da shi?
Ƙwarai da gaske. San wata wadda kake ta magana kai ba. Wace yarinya? Baka isa ka ce baka san Hauwa.
Ko na irin matsiyata ne ko?
Daman ke kika samu kai losing ɗin abu biyu a lokaci ɗaya.
Karya ne bin mazajen mutane lungu-lungu, sako-sako.
Lallai kin cika mara mutunci.
Kina tunanin cewa Abubakar son ki yake?
Kishi kike yi da ni dan kin ga ni yake so yanzu ba ke.
Ke munafuka annamimiya, shedaniya mai raba auren sunna.
Wannan na neman wannan, wancan na neman wancan. Na gaji.
Ana son dole ne, ana son yin dole ne.
Inda zaka je.
Har 12n dare yake kaiwa a gidana muna hira. Kina wari.
Gobaran cikin gida.
Garin ya kuka ɗauko wannan hanya mai hatsari a wannan lokaci?
Da haɗin bakin ku ake kashe mu da iyayenmu, ana musu fyaɗe.
Ina so ku saurare ni, ku ji abin da zan faɗa muku.
So nawa muke warning ɗin ku daina shigowa inda muka kai hari sai har mun daidaita da gwamnati.
Ke da gani ke munafuka ne.
Wai so kuke mu ringa kashe ku kamar kiyashi. Za ki gana da ubangijinki.
Zan tura ka kasuwa yau ka je ka tada bom.
Zan bari ya kasuwar ta cika ɗib da mutane. Zan tayar da bom.
Ina jami'in Red Cross ɗin da aka kama da kuma sauran 'yan mata?
Dan Allah ka haƙuri kar ka kashe ni.
Shirya yanzu na za mu fita.
Mu roki Allah ya ba mu damina mai albarka.
Yana da kyau mutanen gari su cire idonsu akan abin da ba ruwansu. Wannan sako ne daga littafi mai tsarki.
Haka yake.
Da yaushe ne ma kace suka shigo?
Ta wace hanya?
Kar ka zaɓe ni a matsayin wanda za ka aura.